وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan yammaci na Litinin, yammacin 5 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan uku, shekara miladiya ta 2023. Wannan shi ne darasi na 359 a cikin jerin darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan masallaci na wannan cibiya ta hadisi salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta domin kira kaɗai zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda da aminci, su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahma. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah sarki: اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمؤمنات والمحصنات الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Wannan aya ta tabbatar mana da halaccin dukkan dabbobi na at-tayyibat, wanda daga ciki akwai yankan Ahlul kitabi. To sannan ayar ta tabbatar da halaccin auren mata muminai waɗanda suke katangaggu daga aikin alfasha. Sannan ayar ta tabbatar da halaccin auren kitabi, ‘ya'ya waɗanda suke bayi ba, tsararru katangaggu waɗanda suke ba mazina. Sannan wannan aya ta tabbatar da mutumin da duk ya kafirce kuma ya mutu akan kafirci tuba ba, to wannan mutum ayyukansa gaba ɗaya sun ɓaci, kuma a ranar lahira cikin masu hasara. Allah ka tsare mu daga taɓewa da hasara. Yanzu za mu tashi aya ta 6, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. Akwai tambayoyi da wasu 'yan uwa suka turo.
Kamar yadda muka ba da dama, ina fatan za mu shigar da tambayoyi kamar guda uku. Mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, don Allah ina tambaya akan irin apps ɗin da ake yin investing. Za ka sa kuɗi kamar 2K, 2,000 kenan ko? Ko ba shi ne ba? 2,000. Kullum za ka yi investing sai su biya ka naira 100 ko 250." Ina ganin wannan shi ne abin da da yawancin matasa a yau da 'yan zamani musamman kira da wato kasuwanci ko harkar nema ta intanet. Tambayar ka baka amsa, application ɗin, apps da suka ƙirƙire shi, kuma wani kasuwanci, ma'ana wani kasuwanci kai da za ka saka da har za a baka riba kullum? Ya kamata a tambaye ka. Mun tattauna wannan a gabata ƙarƙashin waccan aya ta 3 a Suratul Ma'ida. Azlam. Yana daga cikin al-istiqsam bil azlam, duk wata hanya da ko arzikin wani ko na wani. Wannan duk yana daga cikin harkoki na cacar zamani. Kuma da yawancin abin da matasa ba su sani ba, musamman game da abubuwan da suka shafi IT da abubuwan da suka shafi waɗannan harkoki na abubuwan zamani da aka ƙirƙiro, shine da yawanci ta hanyoyin ake bi a leƙi asirin wato wasu keɓantattun bayanai na mutum. Wannan ya ba da dama a yi masa sata ko a ɗebi wasu bayanansa a yi amfani da su ta hanyar da bata kamata ba. Ya kamata ka sani, da yawancin applications ɗin da mutane suke amfani da su a wayoyinsu, musamman na Android, ba sa samun damar aiki da su sai an bai wa application ɗin daman access zuwa ga wasu muhimman wurare a cikin wayarka. Sai an ba ta dama ta binciki lambobin wayarka, ta binciki kazanka, ta binciki kazanka. Ta nan za a iya samun bayananka a yi maka sata. Da yawanci matasa suna da son abubuwan da samun kuɗi ne cikin sauƙi, don haka sai ka ga suna yawaita tambaya akan irin waɗannan. Don haka ka tambayi kan kasuwanci kai. Allah idan saboda barayi sun yi dame ko suna iya aje kare. Aje kare bai halatta ba sai da ɗayan manufofi guda uku da muka gabatar a hadisi. Aje kare da ɗayan manufofi hadisi. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, "Man iqtana kalban illa kalba saidin aw kalba mashiyatin." A wata riwaya, aw kalba harthin aw kalba mashiyatin, fa innama yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratan. Wanda duk ya aje kare, wanda duk ya aje kare, in ba kare ne na farauta ba, ba kare ne na gadi na dabbobi ba, ma'ana kare da ke gadin dabbobi, ba kare ne da ke gadin gona ba, Annabi ya ce to ana rage ladan shi a kulli yaumin, ladan da ya kai girman ƙiraɗi guda biyu. Wannan malamai suka yi hujja da shi akan ko da wace manufa ce ta sa ka aje kare, in dai ba ɗayan waɗannan manufofi guda uku ba, to bai halatta. Mun gabatar da wannan, sai dai 'yan uwa sun yawaita tambaya.
Sai na ga dacewa ƙara dawowa a ƙara maimaitawa saboda ƙara jaddada hukuncin. Lallai hukuncin yana nan a yadda yake. Gadi kuma sai ka ɗauki masu yi maka gadi da masu tsaro, ka aje kare don musulunci bai halatta haka ba. Allah ka shiryar da mu. Mai tambaya ta uku yake cewa, bayan sallama, menene hukuncin ci ko sha ko dafawa a tukwane na ahlul kitab ko Kirista? Don na taɓa samun kaina a irin wannan yanayin lokacin da nake NYSC a wata jiha daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan. Ma'ana yana tambaya game da ina hukuncin amfani da tukwane da mazubai na kafirai waɗanda suke ahlul kitab, ma'ana kamar ka ce mazubi da kwano da kula da murafu da tukwane na Kirista, ina hukuncin amfani da su? Asali game da hukuncin su, hadithin Bukhari da Muslim ne, hadithin sahabi Abu Tha'labat al-Khushani, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce, ya manzon Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitabi, mukan samu kanmu a ƙasar wasu mutane waɗanda ba musulmi ba amma ahlul kitabi ne, kamar ka ce Kiristoci ne ko Yahudawa. Afana kulu fi aniyatihim, ko ma iya ci a mazubansu? Ma'ana ko ya halatta ma iya cin abinci a kwanoninsu da robobinsu, ko mu zuba abincinmu a bokitansu, ko mu dafa a tukwanensu? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kada ku ci a cikin mazubansu sai in ba ku samu wasu ba sai su, to sai ku wanke sai ku ci a ciki. Ma'ana in ba ku samu wani mazubi ba sai nasu. Misali, an tura ka bautar ƙasa da ake cewa, ko ka je kasuwanci, ko ka kai kaya, ko wata buƙata ta kai ka, ko kun je da'awa, to sai ya kama aka sauke ku a gidan waɗanda ba musulmi ba, Kirista ne. To ko ya halatta ku ci abinci a mazubansu, ko ya halatta ku dafa a tukwanensu? To sai Annabi ya ce bai halatta ba sai in ba ku samu wasu tukwane ko wasu mazubai ba sai nasu. In ya zama sai nasu, Annabi ya ce sai ku wanke, to sai ku ci abinci a ciki. Don haka hadisin sai ke tabbatar da bai halatta a ci ba sai in ba a samu wasu tukwane ko wasu mazubai ba sai nasu. To sai in nasu kaɗai sai a wanke, to sai a ci a ciki. In kuwa ya zama tukwane ne na ƙasa waɗanda dama su la ya tahashawna najasat wala ya tawaqqaunaha, ba su damu da su kiyaye kansu daga ta'amuli da najasa ba, to sai malamai suka ce idan tukwane ne na ƙasa, to sai ku dafa ruwa a ciki, sai ruwan ya tausa sosai sai ku zubar, to sai ku yi amfani da waɗannan tukwane. Ina fata kun fahimci hikimar haka. Wannan fatawar an samo ta daga sahabi Abdullahi dan Abbas, kamar yadda aka samu babban malami Shekul Islami, Shekul Mufassirin Ibnu Jaririn Tabari ya ruwaici haka a cikin tafsirinsa daga Ibnu Abbas. Ma'ana idan tukwane ne na ƙasa, to idan ya zama su waɗannan ahlul kitabi suna ta'amuli da abin da yake giya da sauransu, to yanzu don kun wanke, wannan wankewar ba ta kai ga wanke da tsaftace wannan a wato giya da ta shiga ciki ta wato tukunyar ƙasan ta tsotsa ba, an fahimta? To amma idan kuka dafa ruwa a ciki ya tausa, ya tausa sosai, don haka duk abin da tukunyar ƙasar ta sha to za ta fitar da shi, to sai ku zubar, sai ku yi amfani da waɗannan tukwane. Sai malamai suka ce in kuwa ya zama mazubi ne na fatar da suka yi da alade, to wannan bata halatta ba. Ina fata mun fahimta. Don haka in har ba ku samu mazubi ba Baka samu kwano da zaka ci abinci ba sai nasu, ya halatta ka ci, amma bayan ka wanke. Asali game da wannan hadithin Muslim ne, hadithin sahabi Abu Tha'labat al-Khushani, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Kamar yadda na faɗi, za mu tashi aya ta 6 a cikin Suratu Ali Imran. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا، فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq bi ru'usikum wa arjulakum wa arjulikum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Wannan aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida, wasu malaman tafsiri suna kiranta da ayatul wudu'i, ayatul wudu, amma malaman hadisi suna kiranta da ayatul tayammum. Za mu zo mu ji haka nan gaba kaɗan insha Allah. Aya ce wacce take ɗauke da hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa, wanda ayar tana tabbatar da irin shi ne da duk abin da hukunce-hukunce wata su a aikace abin da ya shafi ayyuka na ibada wajen Allah Maɗaukaki, wanda tabbatar da haka yana daga cikin wafa'u bil uqud da Amanu awfu bil uqud. Tabbatar da al-qu'ud din yana da imani da abin da waɗannan ayoyi suka kunsa na hukunce-hukunce da aiwatar da aikace. Malamai suna tsawaitawa gaske gurin tattauna hukunce da ayar take kunshe da su, to amma zan yi ƙoƙari. Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira ne ga masu imani, maza da mata, ma'ana matuƙar kayan imani, to wannan kiran da kai ake. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salat, mana in kuka tashi zuwa ga sallah. Malamai suka ce ma'anar wannan, idza aradtum al-qiyama ila salati muhdithina ala ghayri tahara, idan kuka tashi za ku yi sallah kuna tare da hadasi ba tare da tsarki ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to sai ku yi alwala. Ya za ku yi alwalar? Shi ne Allah ya ce faghsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, ku wanke fusakunku, wa aydiyakum ila al-marafiq, wanke hannayenku zuwa tsintsiyar hannu, wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunan, wa arjulakum ila, sannan ku wanke ƙafafunku zuwa idon sahu. Idan sai ana wanka. Wa in kuntum marda, idan kun kasance aw ala safarin, ko kun kasance a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayanku yayi ba ya buƙatar tsuguno na ba haya ko bawali, aw lamastumun nisa, ko kuka kusanci iyalinku da saduwa, falam tajidu ma'a, sai ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to sai ku nufaci ƙasa wacce take mai tsarki, ku yi taimama da ita, famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, da wannan ƙasa da kuka taɓa. Allah ya ce, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin, Allah baya nufin ya sanya muku kunci da tsanani a cikin addini, walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah yana nufin ya tsarkake ku, ya tsaftace ku, wa liyutimma ni'matahu alaikum, kuma don ya cika sa ni'imarsa a kan ku, la'allakum tashkuruna, don ku zama masu gode wa Allah bisa ga ni'ima da ya muku. Wannan aya kun ji a taƙaice ma'anarta kenan. Al-Imam al-Bukhari, kamar yadda mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi akan cewa wannan ayar ba ita ce aya ta farko da ta sauka game da shar'ancin alwala ba. Ayar Suratun Nisa ita ce ayar da ta sauka a karan fari game da shar'anci game da abin da ya shafi alwala. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi a kai. Sannan malaman tafsiri sun tafi akan sababin nuzul da ake ambatawa game da ayar alwala, wannan na da alaƙa ne da ayar Suratun Nisa. Ayar Suratun Nisa. Wannan aya, kamar yadda kuka ji, tana kunshe da manyan ababe guda uku. Abu na farko alwala, na biyu abin da ya shafi hukuncin taimama, sannan sai abin da ya shafi hukuncin wanka. To amma malaman tafsiri sai su kira ta da ayar alwala, su kuma malaman hadisi sai suka kiranta da ayar taimama. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa al-Jami'u Sahih, a ƙarƙashin kitabu tayammum, kitab na 8, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, kitabu tayammumi, babu qaulillahi ta'ala falam tajidu ma'a Fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Kaji sai kawo ayar ƙarƙashin kitabut tayammum. Shi yasa su malaman hadisi suna kiranta da ayatut tayammum. Da haka Bukhari bayan ya kawo hadisin da isnadinsa har zuwa ga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce: kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ba'd asfarihi hatta idha kunna bil bayda aw bi dhati al jaysh wa nahnu dakhiluna al madina inqata'a iqdun li فأناخ النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونزل، فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه. Aisha ta ce mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wata tafiya daga cikin tafiye da Annabi. Ta ce har sai da muka kasance a wani fili ko kuma a wato farfajiyar waɗanda suke wato farfajiyar sojoji inda aka yada zango. Ta ce muna kan hanyar dawowa, muna dab da za mu shiga Madina, to sai abin wuya na ya tsinke. Fa'anaka nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa nazala fa aqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iltimasi. Abin wuyanta sai ya tsinke, sai Annabi ya sauka ya durƙusar da raƙumin shi, sai aka kwantar da raƙumin akan wannan abin wuya, ba a sani ba. Wa aqama nasu ma'a, mutane suka zauna tare da Annabi a wannan wuri. Wa laisu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma, wurin ba ruwa kuma ruwan da suke tare da shi ya ƙare. Fathana ra'sahu fi hajri raqidan. To muna sauka sai Annabi ya kwanta ya ɗora kansa akan cinyata, in ji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Fa'atan nasu ila Abi Bakrin Siddiq, sai mutane suka zo gurin mahaifina Abubakar Siddiq. Faƙalu, suka ce: ala tara ila ma sana'at Aishatu? Kai Abubakar, baka ga abin da yarka Aisha ta yi ba? Aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wan nasi wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Gashi ta ja Annabi ya tsaya a nan da ita da shi da mutane, gashi ba ruwa, inda aka sauka babu ruwa, ɗan ruwan da suke tare da shi ya ƙare. Suka kai ƙarar ta gurin mahaifinta. Faja'a Abubakarin wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wadi'un ra'sahu ala fakhidhi qad nama. Sai sayyidina Abubakarin ya zo, sai ya tarar da Annabi yana kwance cinyarsa akan cinyata har yayi bacci. Faƙala, sai Abubakarin ya ce wa Aisha: habasti rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wannasa walaisu ala ma'in walaisa ma'ahum ma. Gashi nan kin tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da mutane a inda aka sauka ba ruwa, ɗan guzurin ruwa da suke tare da shi ya ƙare. Faƙalat Aisha, sai Aisha ta ce: fa'atabani Abubakarin, sai mahaifina sayyidina Abubakarin ya mu'atabance ni, ya yi min faɗa, ya zarge ni. Wa qala ma sha Allahu an ya ƙula, ya faɗi duk abin da Allah ya nufa zai faɗa. Waja'ala yat'ununi biyadihi fi khasirati. Aisha ta ce sai sayyidina Abubakarin ya riƙa tsikari na da yatsansa a haƙarƙari na. A wata riwaya ta ce falakazani lakzatan shadidatan, sai ya tsikare ni, ya zungure ni zunguri mai tsanani. Wa qala, ya ce: habastin nasa fi qiladatin, saboda abun wuya da kika ara yanzu kin sa mutane kowa ya zauna ta sanadinki. Ta ce wallahi wannan tsikari da Abubakarin ya min ya min zafi, amma fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce babu abin da ke hana ni motsi sai dan Annabi yana kwance akan cinyata. Faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina, wa fi riwayatin fanama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta asbaha ala ghairi ma'in.
Har sai da Annabi ya kwana ya wayi gari, ya wayi gari musulmi ba su da ruwa, ba ruwan da za a sha ko a yi wanka, balle a yi sallah, a yi alwala a yi sallah. Fa'anzalallahu ayatat tayammumi, sai Allah ya saukar da ayar taimama. Kaji ayar nan kenan, ita ce ayar taimama a wurin malaman hadisi. Ina fata mun fahimta. Aisha ta ce fatayammamu, sai dukkan musulmi suka yi taimama. Da yanzu kun ga daga mu'ataba abin ya rikide ya zama alkhairi kenan. Ta sanadin haka shari'a ta sauka, sauƙi ya sauka akan musulmi. To shi ne ta ce faƙala Usaid ibn Hudayr ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Ya ce ya ku iyalan Abubakar, wannan ba ita ce albarkar ku ta farko ba, ya ku iyalan Abubakar. Ma'ana ta sanadinku ga shari'a ta sauka, ta sanadinku ga sauƙi ya faru, ya samu. Qalat Aisha ta ce fa ba'athna al-ba'ira alladhi kuntu alaihi, sai aka tashi aka zaburi wannan raƙumi da nake haya a kai, wanda aka durƙusar da shi a sa'ad da muka sauka, ana zabura shi ya miƙe. Fa asabna al-iqda tahtahu, ya ce sai ga wannan abun wuya da ya tsinke, sai gashi mun gan shi a ƙarƙashin wannan raƙumi, ashe wato asalin akan shi aka kwanta. To wannan hadisi yana tabbatar da cewa wannan ayar asali ba ana kiranta da ayatu alwudu ba ne a wurin malaman hadisi, ana kiranta da ayatu tayammum ne. Ayar ta fara da kira zuwa ga masu imani cewa in suka tashi zuwa sallah, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah, idan kuka tashi za ku yi sallah, idan kuka tashi za ku yi sallah sai ku yi alwala. Sai mafi yawancin malamai suka tafi akan wajabcin yin alwala a duk sa'ad da ka tashi za ka yi sallah, sai in ba ka da tsarki. Ma'ana idan lokacin sallah ka tashi za ka yi, to za ka yi alwala, amma in kana da tsarki to alwala a haƙƙinka ba wajibi ba ne. Shi ne malamai suka ce ai idza aradtumul qiyama ila salati muhdithin ala ghairi tahara. Haka al-Imam al-Qurtubi ya hikaici ijma'i, afwan, ya hikaita daga mafi yawancin malaman tafsiri. Al-Hafiz a littafin Fathul Bari ya nasabta wannan fassara ga mafi yawancin malamai. Ma'ana idan kuka tashi za ku yi sallah ba ku da alwala, to sai ku yi alwala. Ina fata mun fahimci ma'anar. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi, su ne malamai mafi yawa. An samu 'yan kaɗan daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk sa'ad da ka tashi za ka yi sallah wajibi ne ka yi alwala, sawa'un kana da alwala ko baka da ita, kana da tsarki ko baka da ita, ma'ana kowace sallah sai ka yi mata alwala. An samu malaman da suka tafi akan haka. Daga cikin sahabbai akwai sahabi Abdullahi dan Umar, kamar yadda hadisi ya tabbata a Musnad na Imamu Ahmad, hadisi ingantacce zuwa ga shi Ibn Umar ɗin. Kuma a aikace haka aka samu ya dimanci haka a rayuwar shi har ya rasu. Duk sallah sai ya yi mata alwala. Ya ce haka al'amarin yake a farkon addini, a farkon musulunci. Duk sallah in ta zo Annabi sai ya yi alwala, duk sallah in ta zo sai ya yi alwala. To daga baya sai aka shafe wajabcin nana ta alwala, sai ya zan maimaita alwala ga mutumin da yake da tsarki, to a haƙƙinsa ba wajibi ba ne, amma dai mustahabbi ne. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai, kuma wannan shine abin da hadisi ingantacce wanda hadisin da al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Nasa'i suka ruwaita daga sahabi Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ya tawadda'u li kulli salatin Tehran wa ghaira tahirin. Annabi yana yi wa kowace sallah alwala, yana da tsarki ko bai da tsarki. Sai almajirin Anas mai suna Humaidu ya tambayi malaminsa Anas ya ce, Na tambayi Anas sai na ce da shi, to ku sahabbai, wa kaifa kuntum tasna'una antum? To ku ya kuke, tunda ka faɗa min yadda annabi yake yi, ku sahabbai ya kuke yi? Sai Anas ya ce kunna natawadda'u wudu'an wahidan, mu alwala ɗaya muke, sai in ta karye to sai mu sabunta. Ina fata mun fahimta. Sannan Ahmad ya ruwaici hadisi da Muslim daga sahabi Buraida ibn al-Husayb. Sahabi Buraida, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ya tawadda'u li kulli salatin. Annabi a farkon al'amari ya kasance kowace sallah in ta zo sai ya mata alwala. Sahabin ya ce falamma kana yawmul fathi, a lokacin da aka yi fatuhu Makka, sallar salawati bi wudu'in wahidin, sai annabi ya dukkan sallolin yini da alwala guda, wa masaha ala khuffaihi, da ya zo sai ya shafi huffinsa. Wato da ya zo alwalar, bayan ya yi alwala tsaf, da ya zo wanke kafa sai ya shafi huffinsa, kafarsa na cikin huffi sai ya shafi huffin. Faƙala Umaru radiyallahu an, sahabi Buraidatu ɗan Husayb ya ce sai Sayyidina Umar ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, laqad sana'ta al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. Naga kayi wani abu da ban saba gani kana yi ba, salloli da yawa da alwala guda. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar, amdan sana'tuhu ya Umar, ya kai Umar, da gangan ne haka, mana ina sane nai dan na bayyana halaccin haka. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zama kenan da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku yi alwala, ku wanke fuskokinku. Malamai suka ce ga wanda bai da hadafi umurnin, wato ga wanda yake mai hadafi, an gane, mutumin da yake bai da tsarki, bai da alwala, umurni ne na wajabci. Amma ga wanda yake da alwala, to shi a haƙƙinsa mustahabbi ne ya sabunta alwala. Ina fata mun fahimta. Amma ba dole ba ne. Sabunta alwala a haƙƙinsa mustahabbi ne, amma ba dole ba ne. Amma mutumin da bai da tsarki, bai da alwala, to a haƙƙinsa in ya tashi yin sallah wajibi ne ya yi alwala. Don haka wannan gabar a cikin wannan aya tana karantar da mu ishtiratu at-taharati li sihhati as-salah. Tsarki sharaɗi ne daga cikin sharuɗan a yi sallah ta inganta. Ma'ana sallah ba za ta taɓa inganta ba sai in an yi ta da tsarki, kamar yadda ya tabbata a hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Jabir, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tahurin wala sadaqatin min ghululin. Allah baya karɓan wata sallah ba tare da tsarki ba. Don haka wannan gabar na tabbatar da cewa tsarki sharaɗi ne na ingancin sallah. Sai malaman usulu su ƙaro da bayani su ce liman yaqdiru alaihi, liman yaqdiru alaihi, ga wanda yake da iko. Kana da ikon kai alwala, kai tsarki, kai wanka, to yanzu a haƙƙinka sharaɗi ne sallarka ta inganta, lallai sai ka gabatar da tsarki, sai ka gabatar da alwala kafin kai sallah ta inganta. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka malamai suka ce farkon ayar dalili ne akan ishtiratu at-taharati li sihhati as-salah. Ishtiratu at-taharati li sihhati as-salah, tsarki sharaɗi ne na ingancin sallah. Wannan ayar ana hujja da ita akan haka. Wasu malamai suka ce ma'anar idza qumtum ila salati shine idan kuka tashi daga bacci zuwa sallah, to sai ku yi alwala. A ga wannan maganar ita ma tana da wajihi a cikin wannan aya. In ka tashi daga bacci to ka yi alwala, saboda bacci yana daga cikin jumillar ababen da suke sababi ne na hadafi, ku kiyaye. Don haka in ka tashi daga bacci ka nufi yin sallah, ka yi alwala. Wasu malamai sun fassara ayar a haka.
Idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, idan kuka tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Lura da idza qumtum ila sala shine idan kuka nufi tashi zuwa ga sallah, ma'ana idan kuka nufi miƙewa zuwa ga sallah. A ƙarƙashin nan malamai suna fito da wajabcin gabatar da niyya a cikin tsarki. Mun fahimta dilalar ke ciki wajabcin gabatar da niyya a cikin tsarki, ma'ana kenan daga cikin farillai na alwala akwai gabatar da niyya, tunda an ce idza qumtum ila sala, ay idza aradtumul qiyama ilaiha, idza aradtumul qiyama ilaiha, wal iradatu bi ma'ana niyya, ma'ana idan kuka nufi to sai ku yi niyya. Ina fata mun fahimta. Don haka niyya tana daga cikin sharaɗi na ayi alwala ta zama alwala, saboda hadisi da annabi ya ce innamal a'malu bin niyyati ko bin niyyati a wata riwaya. Al-Imam al-Bukhari da ya kawo hadisin bayan nan sai ya ambaci imani ya ce sai da niyya, ya ambaci sallah ya ce sai da niyya, ya ambaci alwala ya ce sai da niyya, ya ambaci azumi da aikin hajji ya ce dukkansu sai da niyya. Ma'ana sharaɗi ne na ingancin alwala a gabatar mata da niyya, don in ba haka ba, ba abin da ke bambanta alwalarka da kwaskwarimarka in ba niyya ba, ko ba haka ba ne? Shi ne idan ka ji jikinka bai baka ba ko kai datti, ka ɗan wanke fuskarka, ka wanke hannunka, kai buroshin kanka, ka wanke kafarka, a zahiri ai alwala ce wannan ko? To amma kuma ba za ta zama alwala ta shari'a ba sai da niyya ta alwala, niyya ta ibada. Kun fahimta jama'a? Don haka suka ce ustudilla bi awwalil ayati ala wujubi an-niyyati fil wudu'i, lallai wajibi ne gabatar da niyya a lokacin alwala. Sannan abu na biyu shine tasmiya. Mustahabbi ne gabatar da bismillah a lokacin fara alwala, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi kyakkyawa, ko ka ce hadisin da yake da hanyoyi da yawa da suna iya kaiwa zuwa ga mataki na inganci, hadisin at-tasmiyatu inda al-wudu'i. Don haka kaga ka nufi yin sallah, ka yi niyya, ka yi bismillah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce faghsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, sai ku wanke fuskokinku. Al-ghuslu ko al-ghaslu din shine wankewa. Malamai suka ce wujuhakum jam'i ne na wajhu, wato fuska ko huska da ake cewa. Malamai suka ce huska tana da haddi na tsayi da haddi na faɗi. Haddin fuska ta tsayi shine daga mafita gashi ta al'ada, ma'ana man bitu sha'aril al'ada, ma'ana al'adance inda gashi yake fitowa, suka ce zuwa haɓarka, ƙarƙashin haɓarka. To sannan kuma ɗuluha daga gyaffan kunnuwa bainal udhunai, ma'ana daga wannan kunnen na dama zuwa na hagu. To duk abin da ke tsakanin nan shi ake kira da alwajuhu. Ina fata mun fahimta. Don haka malamai suka ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Suka ce fa haddul wajhi fi tuli min mabda'i sathil jabhati ila muntaha al-lihyaini wa min al-udhuni ila al-udhuni fil ardi. Ta fuskar tsayi daga matsira gashi na al'ada zuwa haɓarka, wato ƙarshen gemunka ta ƙasa kenan. To sannan ta faɗi kuma tsakanin wato asalin kunnuwanka, wato daga wannan kunnen zuwa wannan, duk abin da ke tsakanin haka ana kiransa da alwajuhu. Don haka da aka ce mafita gashi ta al'ada, malamai suka ce ba a i'tibari da mutumin da yake al'asla, mutumin da Allah ya masa saiko ko sanko da ake cewa. To shi in ya tashi wankowa ba daga daidai sankon zai wanko ba, ina fata mun fahimta. Don haka zai wanke ne daga daidai inda gashi ya saba fita a al'adance. Idan Allah ya sa kana da saiƙo, saiƙonka ya haɗe da gaban kai, to yanzu ba daga saiƙon za ka so ma zuba ruwa kana wankewa ba, a'a, za ka wanke ne daga mafita gashi na al'ada.
To sannan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa halitta ta tuƙulluma, ma'ana zarcewar gashi da haɗewar shi da gira, suka ce shi ma ɗin ba za a yi i'tibari da sakkowar gashin ba, a'a, zai faro ne daga mafita gashi ta al'ada. Ina fata mun fahimta. Don haka wanke fuska shine farali na farko a zahiri da ayar ta ambata, bayan gabatar da farali na niyya a bisa mafuhumin ayar. Ina fata an fahimta. Don haka na farko shine faghsilu wujuhakum, abinda a karatunka na zaure ake cewa wanke fuska. Ina fata mun fahimta. Da wanke fuska ai haka ake cewa ko, daga cikin fara'idul wudu, farillan alwala. Sai Allah ya ce wa aidiyakum, kuma ku wanke hannayenku, ilal marafiqi, zuwa tsintsiyar hannu. Wato sai ya zama aqafi ne akan wato fuska da Allah ya umarni da a wanke ta, da ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aidiyakum ilal marafiqi, da hannayenku zuwa tsintsiyar hannu, ma'ana su ma ku wanke su. Wato an yi aɓafin akan abin da za a wanke, an yi aɓafin hannu akan fuska. Kun fahimta? Malamai suka ce almarafiq jam'i ne na almirfaq. Almirfaq suka ce shine mafsilul adud ko mafsilul adudain, ma'ana gabar da ta raba tsakanin hannunka da damtsanka. Ai nan ake cewa damtse ko? To gabar da ta raba abin da ya ƙasa, to nan ne ake kira da almirfaq. To ka wanke mirfaq ɗinka guda biyu, wato tsintsiyar hannayenka guda biyu na dama da na hagu. Malamai suka ce ilal marafiq ɗin ai ma'al marafiqi. Don haka in ka tashi wankewa, to ba daidai kan gabar zaka wanke ba, in ka tashi zaka shigar hadda gabar. Ina fata mun fahimta. Misali, idan ka tashi wankewa jama'a, kun ga nan, ai nan ne ake kira mirfaq ko? To amma in ka tashi, malamai suka ce zaka shigar har da nan. Nan ɗin suka ce shine ma'al marafiq, ba wai daidai nan ɗin daidai kan gabar zaka wanke ba, zaka wanke ne har da mirfaq ɗin, ma'ana har da daidai kan gabar wato ta baya. Ina fata kun fahimta. Suka ce shine ma'anan ilal marafiqi ay ma'al marafiqi, ma'ana ila ɗin bi ma'ana ma'a. Ina fata an gane. Suna kawo shaidar haka a cikin ayar Suratul Nisa: wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum ay ma'a amwalikum, wa aydiyakum ila almarafiqi ay ma'a almarafiqi. Ina fata mun fahimta. Faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannayenku har zuwa tsintsiyar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kawunanku. Wamsahu, ku yi shafa, bi ru'usikum, akan kawunanku. Ma'ana kai faralinsa shafa ne ba wankewa ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana shafan kai ake ba wanke kai ake ba. Don haka farillar da ke wato gare ka game da alwala wurin kai shine shafa ba wankewa ba. Malamai sun tattauna game da wannan ba'un ɗin da ke cikin biru'usikum, wace irin ba'un ce? Wasu suka ce ba'un ce allati tufidul ilsaq, ma'ana ana cewa ka yi shafa, wato hannunka da ruwa ya shafi kanka, shine ma'anar ilsaq ɗin, wato hannunka ya taɓa kanka gurin shafa. Wannan shine abin da yake mafi inganci. Wasu sai suka tafi akan cewa wannan ba'un ɗin ba'un ce ta jarra, amma ma'anarta tufidu tabi'i, tufidu at-tabi'i, ma'ana tana nuni akan ɓangarantuwa. Ita baɗin tana nuni akan wato wani ɓangare na kai. Da aka ce wamsahu bi ru'usikum ai bi ba'd ru'usikum, ma'ana in kun shafi wani ɓangare na kanku to wannan yayi. Wannan ra'ayin ba daidai ba ne. Malamai da suka tashi sai suka ce ko ma dai wace irin ba'un ce, ko ta ilsaƙi ko ba'un ce ta tabi'idi, malaman usul suka ce a jira a ga mai sunna ta ce game da yadda ake shafan kai.
Don haka sai ya tabbata a cikin hadisin Muslim, Bukhari ma ya ruwaice shi daga sahabi Abdullahi dan Zaid dan Asim, hadisin da ya fi shahara da hadisin Uthman, wanda shine asali game da siffanta alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin Uthman. A cikin hadisin Uthman aka ce da'a bi wudu'in, annabi Uthman ya sa a kawo mishi abin alwala. Bayan an kawo mishi ruwan alwala da abin alwala, sai ya alwala, yayi kaza yayi kaza, har inda ya ce thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sai Uthmanu ya shafi kansa da hannayensa, ma'ana ya amfani da hannayensa ya shafi kansa da su. Fa aqbala bihima wa adbara, ya fara ta gaban kai yayi baya. Bada'a bi muqaddami ra'sihi, riwaya ta ce Uthmanu ya fara daga gaban kansa. Thumma dhahaba bihima ila qafahu, sai ya tafiyar da hannayensa har zuwa ƙeyarsa. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai ya dawo da hannayensa ta inda ya fara. Ma'ana ku dubi sifatul mashi jama'a a hadithin Uthman, shine idan da ya taɓo ruwan aka ce bada'a thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sai ya shafi kansa da hannayensa biyu. Wato wannan yana nuni akan ashe da hannu biyu ake shafan kai, ba a shafan kai da hannu ɗaya sai a bisa larura, rashin lafiya, a hannu guda mutum yake da shi ba hannu biyu ba. Masaha ra'sahu bi yadai, da tafukan hannayensa. Sai ce bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da gaban kai. Muqaddamin ra'as shine forehead, ma'ana nan kenan matsala gashi ta al'ada. Dan haka sai sa hannayen shi biyu haka. Thumma dhahaba bihima, sai ya tafiyar da hannayensa ila qafahu, zuwa ƙeyarsa. Kaga ƙeya ita qafahu kenan. Thumma raddahuma, sai ya dawo da hannayen ila al-makan alladhi bada'a minhu, zuwa ga inda ya fara. Ma'ana ya fara da gaban kai yayi baya, sannan sai ya dawo gaba. To wannan shine sifatul mashi, yadda ake shafan kai a sunna jama'a. Don haka mazhabar Shafi'iyya da suka tafi akan cewa wa yujzi'u mashu ba'dhihi, haka suka ce ai in ka shafi wani ɓangare na kai to shafanka yayi. Don haka a mazhabin Shafi'iyya suka ce tunda Allah cewa ya famsahu, sai ya itlaqil mash, shafa, sai suka ce da za ka shafi wani ɓangare na kai a shafi'iyyance, da za ka taɓa ruwa kai haka, to shafanka yayi a shafi'iyyance. Al'imamu Abu Hanifa sai ce a sai in abin da ka shafa na kanka ya kai rubu'ur ra'asi, ma'ana ya kai 1/4 na kanka, ma'ana inda ka taɓa in aka kasa kanka ya kai 1/4, eh to shafanka ya yi a mazhabin Hanafiya. To amma mazhabin Hanabila da mazhabin Malikiya sai suka dace da sunna da wancan hadisi na Uthmanu, suka tafi akan cewa sai ka shafi kanka gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta, shine ma'anar wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Ina fata mun fahimta. To sannan ya tabbata a cikin wannan hadisi dai na shi Uthmanu, so nawa ake shafa in an zo alwala. Hadisin ya zo da riwayoyi mabambanta. Akwai riwaya da ta ce annabi ya yi alwala marratan marratan, wata riwaya ta ce ya yi alwala marrataini marrataini, wato in ya zo yin alwala yana wanke gabarsa ta alwala so ɗaiɗai, wani lokaci ya yi alwala ya wanke gaɓoɓinsa na alwala so bibbiyu, wani lokaci ya yi alwala ya wanke gaɓoɓinsa so uku uku. Amma a dukkanin waɗannan riwayoyi ba su ambata cewa ya maimaita shafan kai ba. Don haka malamai suka ce abin da yake sunna game da shafan kai shine shafan kai so ɗaya. To sannan in an zo shafan kai, kunnuwa suna tare da kai gurin shafa, ba a rabe musu shafa. Don haka in ka shafi kai sai ka zarce ka shafi kunnuwanka. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, sannan sai ku wanke kafafuwanku zuwa idan sahu.
Ko ku shafi ƙafafuwanku, a bisa ɗaya daga cikin waɗannan riwayoyi da suka tabbata ko ƙira'o'i da suka tabbata na Alƙur'ani game da wannan gaba, kuma wanda a kanta ne za mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu za mu dawo mu tashi a kanta, saboda gaba ce mai matuƙar muhimmanci a cikin ayar. Shin ƙafa menene farlancinsu in an zo alwala? A yi shafa ko a wanke? To wannan ne ta sa malamai suka yi saɓani game da wannan lafazin. Waɗanne ƙira'o'i ne suke karanta wa arjulikum ko wa arjulakum? Sannan menene taujihin kowace ƙira'a? A ƙarƙashin taujihin ta mecece ma'anar? Sannan wani hukunci aka gina akan kowace ma'ana ta kowace ƙira'a? Sannan ina ma'anar dacewarta da sunna da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko rashin dacewarta? In mun zo a gobe insha Allahu za mu tattauna haka, sannan mu ƙarasa tafsirin ayar da tattauna masail da ke ƙarƙashinta insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Muna roƙonka ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zurriyar mu, ka gafarta wa iyayenmu waɗanda suka rasu cikin malamanmu da iyayenmu. Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da rai muna roƙonka ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.